Assalamu alaikum. Lokacin da kuke soyayya da yarinya, in kaga tana yawan complain akan wani abokinka wanda kuke all the times, ko kuma wani brother ko ƙaninka ko mamanka, za ta iya magana ta ce, "Kai, ni ina gani kaman mamanka ba wani sona take ba." Ko kuma ta fara ka fara anya sister ka nan, ko kuma ta ce, "Brother ka nan, anya yana sona kuwa?" Kaza. Za ta fara kawo wani magana haka dai. Kai kuma a lokacin, saboda soyayyen da kake mata, za ka ɗauka kamar da gaske ne. To, this is a divide manipulations, divide manipulation control. Tana so ta yi ta raba ka da wani friend naka ko wani family members naka ko yayanka ko mamanka ko wani abu, ka fara fada da su. Dalilin da ya sa mace take yin wannan abin, dalili guda biyu ne. Idan tana son ta zama da cewa tana da full control over you, ta zama da cewa ita take juya soyayyan abin da ta gaya maka, saboda ta san cewa tsakanin friends naka ko yan family members naka, su kaɗai za su iya gaya maka gaskiya. Idan sun ga kana wani abu na wawanci a soyayyanka, za su iya kiran ka su gaya maka gaskiya, su ce, "Wane, ka daina kaza." Ko sun ga wani abu ta wani abu, za su gaya maka. Amma duk lokacin da ta ringa faɗin ta raba ka da su, ko da sun gaya maka, za ta ce sharri ne, ai ba kwa shiri, ba ka yarda daga maganar su ba. So idan ka yarda ka yi fada da wani ɗan uwanka ko danginka akan yarinyar da kake, sai ka yi regretting. Wallahi sai ka yi regretting. Regretting din shine lokacin da ka yarda da magananta, to ran da ba kwa tare za ta yi amfani da shi. Mutumin da yake fada da yan uwansa ma, kullum aikinsa fada da yan uwansa, ita za ta yi blaming ɗinka cewa kana fada da yan uwanka saboda ita. Za ta yi blaming ɗinka ran da kuka rabu da ita. Duk yadda ta kawo magana akan ɗan uwanka, ka ce mata, "Wane?" Ya ce, "Akwai abin da nake son gaya miki. Akwai abin da ya kamata kar ki wuce gona da iri. Duk abin da ya shafi ɗan uwana wanda yake ga muke tare da shi, wannan abu ne daban wanda bana so ki iso gun, ki ajiye shi a gefe. Abin da ya shafe ni shine za mu yi magana da ke. Kar ki yarda ki wuce, akwai gonan da ya kamata kar ki tsallaka." Idan ka gaya mata cewa wayannan yan uwanka nan suna da muhimmanci a gare ka, to ina gaya maka cewa ba ta ƙara magana da shi ba, za ta ƙara kawo wannan magana ba. Ya kamata ka san wannan is very very important. Allah samu dace.